Akwai wasu abubuwa guda huɗu waɗanda suke saurin kawo buɗi, suna saurin kawo buɗi, amma sati mai zuwa zan faɗa muku. Bari sai sati mai zuwa. Abubuwa guda huɗu, wallahi al'azim, suna saurin kawo buɗi a rayuwa, suna saurin tafiyar da matsala. Fire extinguishers kenan, ma'ana suna kashe gobarar matsala. Na farko, ƙur'ani. Wallahi al'azim, ina rantse, ban so in riƙa rantsuwan, amma ban san sanda nake rantsewa ba saboda yaƙini ne nake da shi. Ƙur'ani yana tafiyar da, la haula wala quwwata illa billah. Ƙur'ani in yi arba da matsala to narkewa take. Amma in ka san martaban me kake karantawa, in ka san martaban maganar mai maganar, in ka san martabar mai maganar kuma. Ƙur'ani yana samar da abubuwan ban mamaki a ƙwaƙwalwa da rayuwa na wuce tunanin ɗan adam. Abu na biyu, sallah. Sallah tana narkar da matsaloli, ta yi fata-fata da su. Wallahi, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Abu na uku, tasbihi. Tasbihi yana narkar da matsala. Tasbihi da istighfari dukansu. Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'ath. Har wasu daga cikin malaman Qur'ani suke cewa Annabi Yunus yanzu gashi yana cikin, ya samu kanshi a cikin teku, ko ya samu kanshi a cikin cikin kifi, kifi ya haɗe shi. To sai Allah ya ce ba din ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, to da ya wanzu a cikin cikin kifi har illa masha Allah. To kai ma yanzu matsalar ka aiki cikin kifi ce, cikin kifi ne, ko ba haka ba? To in ba kai tasbihi ba, haka za ka yi ta zama a cikin matsalolinka. Mun fahimci fiƙihun ko? Matsalar ka cikin kifi ne. Idan kai tasbihi sai Allah ya fitar da kai daga cikin matsala. Idan ka zauna kana ta tagumi, kana ta buga ma wani waya kaza, ka manta da tasbihi, sai a barka. Har wanan ka ji ya kashe ma waya ko ya ki ɗagawa, ko a ce the number you are calling cannot be reached. Ka gani? Amma ga inda babu network fluctuation, kullum network ɗin yana bars ɗin shi a haɗe suke sama kenan malam. Abu na huɗu da in yayi arba da matsala, matsala tana falfalawa a guje, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alazim, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yana wuji-wuji da matsala. Bari in dan fasa mana kaɗan. Satin da ya wuce ina ɗan cikin wata damuwa ni ɗin nan. Sai na yi ta tunanin irin ya za in samu mafita, za in samu mafita. Sai na tuno da faɗin Allah subhanahu wataala, wasta'inu bis sabri was sala wa'mur ahlaka bis salati wasbir alaiha. Sai na yi nafila raka'a biyu, ban mantawa ƙarfe kamar 10 saura kwata na safe. Na gama, na fito, na shiga mota, na kama hanya inda zan tafi. Ina cikin tafiya sai na tuna, salatin annabi ai yana wannan, na dinga salatin annabi sallallahu alaihi. Ina cikin matsalar. To daga sallar zuwa salatin zuwa kamar bai fi minti 15 ba haka, wallahi al'azim, Sai ga matsalan nan ta kwaranye kamar alfijir ya fito. Na tsaya, wato Allah shi ne shaida, abin ya firgita ni wallahi. Na ce yanzu haka muke asarar falala, muke asarar dama ba mu sani ba. Matsalar da nake cikinta a lokacin da yadda ta kwarame, ba na tunanin ta kwarame a haka ko da nan da wata ɗaya. Amma wallahi ba a kai minti 30 ba. Kuma ba wanda na yi magana a duniya. To kaga abubuwan nan guda huɗu, duk sanda wata matsala ta sa ka a gaba kaga ka nizamce su, matsalar bata kwaranye ba, to ka ci gaba da hidima, alkhairi ne wannan matsalar. Ƙur'ani, sallah, tasbihi, istighfari, sannan na huɗu salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan Allah ya samu dace. Ina ji a zuciyata wani bayani da ya kasa fitowa. Ban san ta yadda zan iya bayanin waɗannan abubuwan ba, amma wallahi lazim girman su ya kai girma. Ka lizimci karanta Qur'ani, ka lizimci tasbihi, ka lizimci sallah, salatin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, zaka ga abin mamaki a cikin rayuwarka. Allah ya azurta mu da waɗannan falloli.